صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 15 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas, wanda yau da ikon Allah Tabaraka ta'ala da taimakonsa za mu tashi akan aya ta 44 daidai, faɗinsa ta'ala: man kunta bi janibil gharbiyyi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma kunta bi janibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Imam Ibn Kasir, Allah masa rahama, a cikin tafsirin wannan aya ya ce: yaqulu ta'ala munabbihan ala burhani nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah yana bayani akan wannan aya ne don yayi bayani akan hujja akan annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta yadda Allah yake bashi labari, akhbarahu bil ghuyub al madiya. Allah yana ba wa annabi labarin gaibu gaibu da ya gabata ya wuce. Kai ka ce wanda yake jin labarin yana wurin akai abu, alhali shi manzon Allah rajulun ne ummiyun la yaqra'u shay'an min al-kutub, ba abin da yake iya karantawa na littattafai. Bai karanta Attaura ba, bai karanta Linjila ba, ballantana ma a ce ya karanto ne yake ba da labari. Kuma nasha baina qaumin la ya'rifuna shay'an min dhalik. Annabi ya rayu a cikin mutanen da ba san wani abu cikin waɗannan abubuwa ba. Kamar yadda Allah ya bashi labari akan Nana Maryam da abin da ya kasance na ainihin wato lamarinta gaba ɗaya. Bai yi zamani da Maryamu ba, amma ya ba da labari akan abin da Nana Maryam ta yi gaba ɗaya. Allah ya ce: wa ma kunta ayyuhar rasulu, wa kasance ba ya kai wannan manzo, bi janibil gharbi, wato a wurin da muka yi wahayi muka ba wa Annabi Musa at-Taura, shine janibul gharbi. Janibul gharbi wurin da Allah ya ba wa Annabi Musa at-Taura da sunan wahayi. Aljanibul gharbi li jabal at-Tur kenan, alladhi waqa fihi al-miqat. Baka nan a wannan wuri da muka ba wa Musa at-Taura, baka nan iz qadaina ila Musa al-amra, yayin da muka kallafa wa Musa ɗaukan saƙonmu, shine iz qadaina ila Musa al-amra, muka kallafa masa, muka hukunta masa al'amari, shine ya zama annabi kuma ya ɗauki saƙonmu. Wa anzalna ilayhi at-taurata, muka saukan masa at-taura, ya Muhammadu baka nan, litakuna hidayatan wa nuran lahu wa liqawmihi. Mun bashi at-taura ne dan ta zama shiriya da kuma haske ga mutanensa gabaki ɗaya. Allah yana gaya annabi, ai baka nan, mu wahayi muka yi maka, muka yi maka bayani, mu ne muka yi maka bayani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wannan yana nuna ashe annabi annabi ne, tunda ya bashi labarin abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yaqulu Maryam wama kunta ladaihim idh yahtasimun. Dama ya gaya masa irin wannan akan Nana Maryam. Baka nan idh yulquna aqlamahum ayyuhum yaqulu Maryam wama kunta ladaihim idh yahtasimun. Baka nan lokacin cikin jayayya. Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayar ce tilka min anba'il ghaibi nuhi ilayk. Wadancan labaru ne na gaibu muke maka wahayi. Duka wannan yana nuna ashe annabi Allah ya aiko shi da wahayi, saƙo ne Allah ya turo shi, annabi ne. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir. Baka sani ba da kai da mutanenka kafin wannan lokaci duk ba ku da labari, ba ku sani. Kai haƙuri ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce da shi walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al'umr. Ashe sai dai mu mun halitti wasu karnoni, ansha'na khalaqana qurunan umaman. Allah ya ce mun halicci wasu al'ummomi bayan Musa. Akwai jama'a halittu da yawa da Allah ya halitta bayan Musa. Fatatawala alaihim al'umr, shekaru suka tsawaita a gare su, ma'ana suka daɗe, aka yi musu jinkiri. Qalat alaihim almuhlatu fanasu ahdullahi wa taraku aw wa taraku amrahu. Suka manta alƙawarin Allah, suka bar umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah ya yi wasu alƙawura ga shi Annabi Musa da shi da mutanensa dangane da manzon Allah Muhammadu da kuma imani da shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi alƙawari ga Annabi Musa, kuji tun lokacin Annabi Musa Allah ya yi masa, ya gaya masa da shi da mutanensa akan zai fa turo da wani annabi manzo to su bi shi. Amma fatatawala alaihimul umur, bayan Musa ya bar duniya, umur rayuwarsu shekaru aka yi musu jinkiri, shekarun suka yi tsawo, sai suka manta wannan alkawari da Allah ya da Annabi Musa cewa jama'a su za su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka bar wannan alkawari da Annabi Musa ya ɗauka cewa in dai Muhammadu ya zo zai yi imani da shi, shi kansa Annabi Musa. Fatatawala alaihimul umur, shekaru suka tsawaita gare su, suka manta alkawarin Allah, suka manta imani da ya kamata sai da annabi. Mantawa a nan ana nufin suka bari, suka shantake, suka hole, suka manta da zuwan annabi da shari'a tattare da su. Allah ya ce wa khalaqtul quruna ba'da al-quruni nasu tilka al-uhud wa taraku al-wafa biha wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana. Ya kai Muhammadu, baka nan, ba a zaune kake ba a Madayana, shine sawiyan. Kalmar sawiyan a larabci tana nufin muqiman, ai ba mazauni ba ne a cikin mutanen Madayana kai, kama kame Musa wa Shu'aib fihim, kamar yadda annan Musa da Shu'aibu ya zauna a cikin su. Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. To amma kai baka zauna a Madayana ba kamar yadda Musa ya zauna a Madayana, baka zauna a Madayana ba kamar yadda Shu'aibu ya zauna a Madayana. Wama kunta sawiyan fi ahli Madayana tatlu alaihim ayatina, baka nan, ba zaune kake a garin ba, kana karanta musu ayoyinmu. Tuzakkiruhum bil wa'di wal wa'idi, kana musu gargaɗi akan narkon azaba da kuma rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Imamu Muqatil ya ce abin da Allah yake nufi, lam tashhad ahla Madyana fa taqra ala ahli Makkata khabarahum, ai baka zauna da mutanen Madyana ba, baka rayu a Madyana ba, ballantana ka zo ka ba mutanen Makka labarin Madyana. To ya aka ka samu? Allah ne baka, Allah ne maka wahayi. Duka waɗannan ayoyi suna nuna cewa Allah ya turo annabi kuma ya masa wahayi, lalle daga Allah yake.
Walakinna kunna mursilin, sai dai mu ne muka kasance masu aikowa. Ai arsalnaka rasulan wa anzalna alayka kitaban fihi hadhihi al-akhbar. Mun aiko ka a matsayin manzo kuma muka turo maka da wannan littafi wanda yake ɗauke da waɗannan bayanai na kisar Annabi Musa da Fir'auna da Annabi Shu'aibu da mutanen Madiyana. Duk kai Muhammadu ka san wannan ne sallallahu alaihi wasallama ta dalilin wahayi da karantar da kai da muka yi da wannan Alƙur'ani. Kuma kunta bi janibi turi idh nadaina, ai kai baka nan a wannan ɓangare na at-tur, wannan wato dutsen at-tur da Allah ce wa tur sinin wa hadha al-balad al-amin. Lokacin da Allah ya wahayi, ai baka nan ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo a riwaya, Allah mai iko, ya zo a riwaya shi kansa Annabi Musa wata rana yayi addu'a ce, ya rabbi arini Muhammadan, ya Ubangiji ka nuna mini Muhammadu, saboda tsaban labarinsa da yake da shi da ƙauna. Za ka gan shi ya Musa idan an zo Isra'i da Mi'raji. Aiko Allah ya nuna masa shi a Isra'i da Mi'raji har sai da suka yi magana. Amma yana raye ce, ya rabbi arini Musa. Ubangiji ya ce innaka lan tasila ila zalika, ba ka isa zuwa ga wannan matsayi yanzu ba. A nan duniya dai kana raye ba za ka gan shi ba. Allah bai ba shi dama ba. Amma da aka zo Isra'i da Mi'raji, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, ai Annabi Musa shi ya taimakawa wannan al'umma yasa aka rage salloli 50 ɗin nan. Ya ce ka koma fa sun yi yawa. Annabi ya ta koma, ya ta komawa, sai da aka sassaƙe su suka zama biyar ta dalilin ba ni sunan shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗannan baiwawaki da ya yi masa. An gane ko? Lokacin da muka kirayi Annabi Musa baka nan, walakin rahmatan min rabbika, sai dai rahama daga Ubangijinka, rahimnaka bi irsalika wal wahyi ilayka wa ittila'ika ala al akhbar al ghaibati anka. Mun yi maka rahama ya Muhammadu ta hanyar aiko ka da wahayi gare ka da tsinkayar da kai labarai na annabawa da manzannin da suka gabace ka, kuma ba sa nan, gaibu ne duka muka gaya maka. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun, dan ka tunatar da mutane waɗanda suke wani mai gargaɗi bai zo musu kafin kai ba, mutanen Makka kenan, la'allahum yatadhakkarun, dan su wastu su ɗauki izina. Arama na shiga maka harkarka, sai ka koma ka je ka karanto. Ina jin ka.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Haka. Ai haka Allah ya ce, wa ma kunta, baka nan ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, bi janibi turi idh nadaina, baka nan a ɓangaren wannan dutse da ake ce da shi a tur, waqta an nadaina Musa, lokacin da muka kirayi Musa, wa kallafnahu bi amli risalatina, muka dora masa nauyin ɗaukan manzancin mu, wa atainahu at-taura, lokacin da muka bashi at-taura ya Muhammadu baka nan, wa auhayna ilayhi bima auhayna min ahkamin wa tashri'at, da min wahayin da muka yi masa na hukunce hukunce da shari'o'i. Amma walakin rahmatan min rabbika, sai dai mun yi ma ka abin da muka aikata, mun yi abin da muka yi don rahama daga gare mu. Walakin fa'alna ma fa'alna bi an arsalnaka ila nas, Rahama gare mu muka aiko ka zuwa ga mutane ya Muhammad. Wa qasasna alayka ma nuriduhu min akhbari al-awwalin, muka kissanto maka abin da muke so na labaran mutanen farko, min ajli rahmatina bika wa bin nas hatta ya'tabiru, har mutanenka su ɗauki izina da lura, su ɗauki wa'azi bi ahwali sabiqin. Muta'alliq ne abin da ake nufi, arsalnaka, mun aiko ka, rahmatan ya Muhammadu, zuwan annabi Muhammadu rahama ne ya jama'a. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face kai tausayi ne da jin kai ga bayi ga baki ɗaya. Litunzira qauman al-iqab alladhi atahum min ummatin illa khala fiha nadhir, illa khala fiha nadhir. Da haka manzon Allah zuwan sa rahama ne ya ku wannan al'umma, tausayi ne, jin kai ne, alheri ne, albarka ne zuwan annabi da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zuwansa kuma wa'astuwa ne gare mu. Rayuwa akan sunnar Manzon Allah wa'astuwa ne, mutum zai ɗauki imani da izina. Sai Allah ya ce mi?
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
To gashi dai Allah yana ba da labari, walaula an tusibahum musiba. Abinda ake nufi musiba ana nufin uquba wa niqma ba na kafirci da sabon Allah. Su ce rabbana, ya Ubangiji Allah. Kalmar laula tana nufin Allah, ina ma da arsalta ilaina rasulan, ka aiko mana da manzo gare mu, fanattabi'a ayatika. Jawabi laula shine la'ajalnahum bil uqubati, ba dan haka ba to da mun yi musu wato gaggawar kawo musu uquba. Abinda ake nufi laula annahum yahtajjuna bi tarki al-irsali ilaihim, da ba dan za su kafa hujja in ba mu aiko musu da manzanni ba, da sai mun gaggauta musu uquba saboda kafircin da suke aikatawa. Amma sai muka musu jinkiri, muka aiko musu da manzanni don su yi musu fada, su ja musu kunni. Wasu malaman suka ce ma'anar shine lamma ba asnaka ilaihim rasulan, lamma ba asnaka ilaihim rasulan, kai da ba dan haka ba da kai ba mu aiko ka ba, da ba dan kafa hujja ba, da ba dan kar mu yi mutane uquba ba saboda kafirci da saba mana da suka yi, su zo a kiyama su kafa mana hujja su ce ai Allah baka turo mana manzo ba, ma atana min nadhir ba, da ba dan haka ba da kai ma ba mu aiko ka ba. Shine lama arsalnaka ilaihim rasul walakin ba'athnaka ilaihim. Sai dai ya Muhammad ka sani mun turo ka ne zuwa gare su li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda kar mutane ya zama suna da hujja bayan zuwan manzanni na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan gurin abin da wannan aya take nufi, laula an tusiba musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, mu zama cikin masu imani. Wato aya ce da take nuna cewa ai zuwan annabar rahama ne, da ba dan ya zo ya yi mana wa'azi ya yi mana gargaɗi ba, da mun kafirce kuma Allah ya mana hukuma. Da haka ashe Allah ya turo annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi sallama dan ya zo ya yi me? Ya zo ya yi mana gargaɗi, ya zo ya ja mana kunne, ya zo ya yi mana fada, saboda kada mu je mu yi kafirci Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya kona, kuma su zo su kafa, ko mu zo mu kafa hujja mu ce ya Ubangiji ka mana azaba baka turo mana da annabi da manzo ba. Shi yasa Allah ya aiko shi, ina fata ana fahimta, ya turo shi ya zo ya yi wa'azi, ya kafa hujja ga wannan al'umma. Ba wani wanda ya isa ya je gurin Allah ya ce wai annabi bai zo masa ba, ko ya ce manzo bai zo masa ba, babu shi. Kenan zuwan manzon Allah hujja ne, zuwan manzon Allah dalili ne na kuɓutar da mu daga fadawa cikin kafirci da azabar Allah. Sannan kuma ba za mu je mu tsaya gaban Allah ranar kiyama mu ce ya Allah dan me zaka mana kaza, saboda kuma ka turo mana da manzo ba. Da haka rahama ce, jin kai ne. Shi yasa Allah ya ce arsalnaka rahmatan litun, mun turo ka rahama ne dan ka yi wa mutane wato gargaɗi. Kuma ayat tana nuna mana cewa ashe mutane suna aikata laifin da hannunsu da ƙafafuwansu ke aikatawa ya zama sababi ne na shigansu wuta. Sannan kuma ayat tana nuna mana ashe bin ayoyin Allah dalili ne na kuɓutar bawa daga azabar Allah.
قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Allah ai haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadu, yani falamma ja'ahum Muhammadun min indina, shine falamma ja'ahum alhaqqu min indina, yayin da manzon Allah ya zo musu daga gare mu. A'a, ashe manzon Allah daga Allah ne, ashe annabi Allah ne ya aiko shi. To me yasa ake ƙaryata shi? Me yasa orientalist suke cewa annabi ƙarya ne? Wai wahayin da yake wai kawai kirkira yake zuwa ya je da daddare kawai ya je ya shiga wani guri ya zo ya mutane bayani. A'udhu billah. Me yasa kafirai ba su yarda da manzo Allah ba? Me yasa kirista ba su yarda da Muhammadu ba? Kamar yadda Isa yake daga wajen Allah alaihi salam, haka manzon Allah yake daga wajen Allah alaihi salam. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da Muhammad ya zo musu daga gare mu, qalu, kafiran Makka kenan, sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, laula halla, ina ma da an ba wa Muhammadu irin abin da aka ba wa Musa shi ma na daga mu'jizozi, kaman hannunsa da aka bashi al-yadul bayda. Mun karanta nan Musa in ya daga hannunsa fitila ce babba mai haske, in dai dare ya hannunsa haske yake, yana ɗaga ba buƙatar torchlight. Wannan mu'jiza ce. Sandar annabi Musa mu'jiza ce, ba ita ce ta koma macijiya ba. Suka ce to Muhammadu kai ma ka zo, in kai da gaske ne to a turo ka da irin abin da aka turo Musa da shi. Falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya misla ma utiya Musa. Ina ma da an bashi irin abin da aka ba Musa na mu'ujizozi. Allah ya mayar musu da martani. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Yo ba su kafircewa abin da aka ba wa Musa din ba kafin zuwan Muhammadu? Fagar kabe kuka yi fa ba ku yi imani da shi ba. To shi kafiri dama yana neman masakaɗa wajen makalewa ne. Ko yaya ne ne dole ne sai ya samu inda zai makale saboda ya kafirce wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya maida musu martani. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Ba su kafircewa abin da aka ba Musa din ba kafin wannan lokacin? At-taura qalu sihrani tazahara, suka ce wannan ai sihiri ne. Wannan abun guda biyu da at-taura da alqur'ani shine sihirani tazahara, mana suka taimaki juna. Kullu sihirin yuqawwi al-akhar, kullun sihirun, kowanne qur'ani sihiri ne, at-taura ma sihiri ne. Wannan nasaba da aka yi wa tazahara, malaman nawa suna cewa alal ittisa'a ne. Tazahara shine maganganun da suke faɗa lokacin da aka Turo Annabi Musa da Attaura suka ce sihiri ne. Waɗannan manya-manyan Yahudawa da suke Madina, iyayensu da kakanninsu, lokacin da Allah ya turo Annabi Musa da Attaura, cewa suka yi sihiri ya zo da shi. An tambaye su, su manya-manyan Yahudawa, akan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin littafinsa Attaura. Suka ce eh, gashi abin da malamanmu suka faɗa, amma mu ba za mu yadda da abin da Muhammad ya zo da shi ba, tsafi ne, sihira ne ta zahara. Ka ji wannan kira'ar? A wata kira'ar sahira ne ta zahara, sahira ne, matsafa guda biyu ne su, Musa matsafi, Muhammadu ma matsafi. Shine fassara wannan kira'a riwaya, sahirani tazahara maimakon sihirani tazahara. Suna nufin Muhammadu sihiri ne, matsafi ne, Musa ma matsafi ne. At-tazahur bin nasi, sun yi ƙoƙari su fifita ne akan mutane, su bayyana da sihiri. Wa qalu inna bi kullin kafiruna, suka ce kowane ɗaya daga cikin su mun kafirce masa, ba za mu bi shi ba. To ina maganar ku ce wai ina ma da an saukar masa da irin abin da aka saukar wa Annabi Musa? A'a, ƙarya suke, wallahi ba za su imani da shi ba. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ne dangane da halin kafirai, irin kifaɗi da suke da shi. Sannan sun gaya wa manzon Allah ala sabilil juhud, ala sabilil juhud, musantawa. Sun ƙaryata shi, suka ce abin da ka zo da shi, in ka isa a baka irin abin da aka ba wa Musa. Kafaru sarihan bima atahu Allah, suka kafirce a fili da abin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce wa abin da Allah ya ba Annabi Musa ma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu'jizozi. Kai kanka mu'jizar da ka zo da ita a garin Makka, ai duk sun kafirce. Annabi mu'jiza nawa ya ba su, suka ce ƙarya ne. Dan haka inda suke kaiwa da komowa kan kafirci ne, duk abin da aka kawo musu to sai sun kafirce. Wannan sihiran, malaman nahwu suka ce mubtada ne mahdhuf, khabar li mubtada'in mahdhuf zai zama. Abinda ake nufi, qalu ma yaquluhu kullu mujadilin bighairi ilmin huma, ay ma jaa bihi Musa wa ma jaa bihi Muhammad alayhi salatu wasalam sihirani tazahara. To kaga shine ya zama me khabarun ne li mubtada'in mahzuf. Wannan dogon jawabin shine mubtada, an share shi ba a kawo shi ba, sai aka kawo. Ana iya kawo khabaru mubtada amma mubtadan an share ta. Wannan labarin nahau ne. Ana iya kawo khabarul mubtada amma mubtadan an share, kamar yadda aka ce sihirani tazahara. Wannan sihiranin khabarun ne li mubtada'in mahzuf. Abinda zance yake, qalu ma yaqulu kullu mujadilin bi ghairi ilmin, ay ma jaa bihi Musa wa ma jaa bihi Muhammad alaihi wassalatu wassalam sihirani. Labarin shine qalu ma jaa bihi Muhammadun sihirani wa ma jaa bihi Musa kenan sihirani tazahara tatawa'a ala idlalina, suka hada ƙarfi, ta'awana, suka taimaki juna, suka batar da mu. Ka duba abin da suka ga annabi, ka haɗa kai. Ka duba shi da bai ga Annabi Musa ba, ba shi zamani da shi ba, amma amsar da kafirai suke ba shi ne ai haɗa kai kai da Musa don ku batar da mu, ku fitar da mu daga addinin mu. Suka daɗa maida masa, suka ce inna bi kullin kafirun, kowane ɗaya, bi kulli wahidin mimma ja'a bihi kafiruna, mun kafirce. Kufran la ruju'a ma'ahu, kafirce wanda ba za mu sake dawowa ba.
Ila ma ja'a bihi hadani nabiyani, abin da waɗannan annabawa guda biyu suka zo da Musa da Muhammadu, ba za mu dawo ba. Subhanallah. Wannan shine irin sakayya da kafirai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka kuma gaya masa ba su ƙyale shi ba har sai da suka hada da wanda yake gaba da shi. Suka ce da lokacin da manzon Allah ya zo, suka ce a'a, inna najiduhu fi tawrati bina'atihi wa sifatihi. Me za a gaya mana wani bakon abu? Ai mu mun ga labarin wannan mutumin a cikin attaura da sifofinsa da alamominsa gaba ɗaya. Amma ka duba saboda sharrin Bayahude, sai suka ce annabi matsafi ne, shi ma Annabi Musa matsafi ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu ƙalubale. Allah ma me shi?
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ai kafin wannan ma sun faɗa, Allah ya gaya musu, kai Muhammadu gaya musu, fatu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Ku zo da wani littafi da yake daga Allah yake, wanda ya fi shiriyarsa ta fi waɗannan littattafai a taura ko ƙur'ani ɗin. Awdah minhuma wa abyana min al-irshadi ila at-tariq al-mustaqim attabi'uhu, ni kuma zan bi shi. Wannan majzumun ne fi jawab al-amr al-mahdhuf ce kuma, ai in tatu bihi attabi'uhu kenan. Shi yasa zama majzumun fi jawab al-amr al-mahdhuf. In kuntum sadiqina, in har ku masu gaskiya ne, fi za'amikum, a cikin rayawar ku cewa alqur'ani da at-taura nau'un ne min as-sihr. Wannan qur'anin fa da ake ta rera mana ana karanta, har na cewa suka yi tsafi ne. Wannan bayanin at-tauran nan ta gaskiya da Allah ya saukar a nan Musa, kafirai cewa suka yi sihiri ne, tsafi ne. Yanzu wannan mutane akwai abin da za ka yi musu imani to kuma za su yarda da kai? Shi sa Qur'ani ya ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahudu da nasara, da yahudu da nasara ɗan kirista ba za su taba yadda da kai ba. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta lil ghaya, hatta har sai tattabi'a millatahum, ka bi hanyarsu. In ka ga Yahudi ya yadda da kai, to ka bi hanyar sa addininsa, kana masa da'a. Idan ka ga Banasare ya yadda da kai, to ka bi hanyarsa, kana masa da'a. To yanzu so ake wai mu bi su, musu da'a. Sun ƙaryata annabinmu kuma mu bi su, sun ƙaryata littafinmu kuma mu bi su. Wannan ƙur'anin da kake girmama shi kana mutunta shi, a gurin Kirista ba komai ba ne, zai iya tattaka shi, zai iya wulaƙanta shi. Amma mu musulmi wallahi ba zai ɗauki Linjila ya firo da shi ya jefar da shi ba. Muhammadu kuwa zagin da suke masa ya isa. Annabinmu tozarta shi da wulaƙanta shi da suke ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Fa in lam yastajibu laka, ana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ziyadatun ne fi tathbiti qalbin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tasliyatihi amma asabahu minhum min adha. Rarrashi ga annabi dangane da abin da suka yi masa na cutarwa. Idan har ba su faɗi abin da ba su kawo abin da ka ƙalubalance su da shi ba, na cewa a zo da wani littafin da ya fi wannan ƙur'ani ko ya fi attaura da wannan ƙur'ani, fa'alam, ka sani in ba su zo da shi ba, ayyuhal karimu ar-rasulul karimu, innama annama yattabi'una ahwa'ahum, kawai suna bin soyayyen zukatansu ne, al-batila, na ƙarya, wa shahawatuhum az-za'ifa, da sha'awarsu kautacciya mai kautarwa, inda ma yujadilunaka fi shu'uni da'watika, Lokacin da suke jayayya da kai a cikin sha'anin da'awarka. Kuma wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ba wanda yafi kowa bata irin wanda yafi son zuciya. Ba wanda yafi kowa bata irin wanda yafi son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba. Wala ahada adall mimman ittaba'a hawahu wa shaytanahu. Idan kana neman batacce, ka samu wanda ya bi son zuciya, ya bi shaidan ɗinsa, to kai fatiya kai kwana kawai. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Babu shari'a daga wajen Allah, kawai tsabar ra'ayi da son zuciya. Duna an takuna ma'ahu hidayatun min Allah ta'ala tahdihi ila tariqil haqq. Saboda wannan batacce, faqad istahabba al'ama 'ala al-huda, ya zaɓi makanta akan shari'a. Wa asara al-ghawayata 'ala rushd, ya zaɓi tabewa akan shari'a. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah baya shirye da mutane waɗanda suke azzalumai. Ɗan uwana, wannan aya tana nuna mana haɗarin ban son zuciya. Menene son zuciya? Hawa. Qur'ani ya ce, fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Kai baka ga wanda ya mayar da ubangijinsa shine son zuciyarsa ba? Abinda ra'ayinka, abinda zuciyarka ta kaya maka, ta gaya maka, ta ƙayata maka, shi za ka ɗauka kana aiki da shi. Amma ba abinda ƙur'ani ya ce ma ba, ba abinda ilimi ya ce ma ba, ba abinda wa'azi ya ce ma kai ba. Babu halakakke irin wanda ya fifita son zuciyarsa akan shiryar Allah. In ka ga mutum yana sata, son zuciyarsa ya bi. Zuciyar ce ta kwaɗaita masa kayan wani. Idan ka ga mutum yana ƙin sallah, son zuciyarsa ya bi. Ita ta ce kar ka yi sallah. Idan ka ga mutum yana zaluntar wani, a lokacin da yake zaluntar wani, son zuciyarsa ya bi. In ka ga yana shirka, in ka ga yana bid'a, wallahi son zuciyarsa ya bi. In ka ga yana saba wa iyayensa, son zuciyarsa ya bi. In ka ga yana zina, yana caca, son zuciyarsa ya bi. In ka ga yana barna, son zuciyarsa ya bi. Man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Kai, duk wanda ka ganshi a wutar jahannama, ba abin da ya kai shi wutar jahannama illa son zuciya. Shine zaka ji wallahi wannan abin da ka faɗa son ranka ne, son zuciyarka ce. In an kama ɓarawo ana jifansa, ana dukansa, in an zo wuce sai a ce ya fi son zuciya. In ya saci kuɗin gwamnati, son zuciya ne. Ƙwarai kuwa malam, ko ba haka ba ne? Ƙwarai kuwa, zuciyar ce za ta ce masa ɗebi kuɗin talakawa, tatse su, kwashe, gina gida, hau mota mai tsada, auri jar amarya, yi kaza. Wallahi in ka ga mutum ya tsallake dukiyar da ba tasa ba, kayan da ba nasa ba, ya yaƙi zuciyarsa ne. Malam, kuɗi ba wanda baya son su. Hanni mai wa'azin nan, wallahi ina buƙatar su ba, saboda ina da abun kashe su wallahi. To amma ba yanda zan yi, in na ga wanda ba nawa ba, dole in haƙura. Ba zan yadda in kashe lahirata akan gina son zuciyata ba, amma ina so wallahi. To ai gaskiya ne, ba ɓoye ɓoye tsakanina da kowa ko wanda mu tafi a haka keke da keke yafi. Amma me yasa zan haƙura da wancan ƙazantar? Saboda Allah baya so. To kai ma sai ka haƙura. Duk wanda ya je fasa shagon wani, ya ɗau kayan wani, son zuciya ne, saboda ba nashi bane. Da aka ɓarayi, ɓarawo, ku tare ɓarawo, ɓarawo, duk ɓarawo da ya ɗauki kayan wani, wallahi ku a duniya ba a maka a tare ba, wallahi mala'iku sai sun yi maka a tare.
Babu mugun ɓarawo irin ɓarawon gwamnati. Mutanen banza marasa kirki kenan, marasa tausayi, marasa jin ƙai. A turo kuɗin mutane, ku yi wa mutane aiki, ku zauna ku rabe kuɗin nan, ku kwashe kuɗin nan. ‘Ya'yayenku bulbul jajaye kamar tumatir, matanku suna ta yawo a ƙasashen waje. Wallahi tallahi malam. Hajiya, ina za ki je? Ingila zan tafi. Ingila za ki tafi? Noma yayi, noma yayi ya samu kuɗin. Matansu kamar tsuntsaye, kullum suna yawo da 'ya'yansu, su keta kuɗi, su yi abin da suka ga dama, saboda kurin mun dangwala musu ƙuri'a, mun zaɓe su, mun ce su taimake mu, su mana kwalbati, su ba mu ruwan sha, su ba mu abinci, su kawo mana magani asibiti, sauƙaƙa mana rayuwa. Suka yi rubda ciki akan abin da aka ce sai mana aiki da shi. Na rantse da Allah, satan Najeriya tun daga sama har ƙasa ne. Kuna ganin dai abin da ake faɗa yi. Dole a yi wa mutanen nan wa'azi su ji tsoron Allah. Satar ta yi yawa, rayuwa ta yi kunci. An ba da kuɗin gyaran asibiti an sace, an ba da kuɗin gyaran hanya an sace. Kai ta shiga garuka, birane, ka ta ganin ba hanya. Yanzu duba irin birnin Kano. Ko daga Ingila aka ce ma Kano, sai an daɗa duba. Amma in ka zo ka shiga Kano, sai ka tarar da kamar daji, ba hanyoyi a cikin unguwanni, kwata, shara, datti, ƙazanta, tituna babu, duk sun faffashe, sun lalace. In ka je wacce jihar, ita ma haka. In ka je wacce jihar, ita kuma ba za a yi magana ba. Sai ka tambaya, kuɗin nan da ake bayarwa, ina kuɗin suke? Suna ta azurta kansu, kuma ba sa so a faɗi. Shi yasa suke faɗa da malamai yayi kar a faɗi gaskiya. Na rantse da Allah, wannan yanayin da talakan ya shiga, wallahi satar da ake yi ta sabbaba. Ga rashin tausayi da rashin jin kai, ga ƙarya, maƙaryatan mutane marasa son Allah. Ku ta faɗan maganganu, ba kwa yin aiki da shi. Kun yi alƙawari za ku sauƙaƙa, kun ƙi ku sauƙaƙa. Kun ce za a kawo kaza, har yanzu ba a gani ba. Kuma da lalacewa ɗan Najeriya da Najeriya ma, wai yanzu a ce wai a Najeriya wai ana layin mai, layi. Mu da muke da rijiyoyin mai, rijiyoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, da mai arha da mai tsada, duk layi fa. Duk ƙasashen nan namu na Afirka, idan ka je, wallahi ba a layin mai. Je kanan Nijar, kana tsallakawa za ga gidan mai kira ake, ba kowa. Nijar, yaushe ma Nijar suka samu mai? Ka kasa gane daga ina matsalar take. Kowa ya sa son zuciya, cuta. Gidan mai, kaga gidan mai. Da fa mu abin da muka sani a Najeriya, lokaci an san iya lokacin da ake wahalar mai, shi ma sakaci ne na gwamnati, ƙarshen shekara da wani. Amma yanzu layin mai ya zama gangan jiki, ya zama jiki. In ka ga a daidai sahu a wani gidan mai, sai ka ƙirga guda wajen 300. Su kuma da shegen son arha, dole sai sun bi. To ya za su yi? Yasa abin hawa yake wahala yanzu a garin nan, saboda duk suna layin mai. Ba wanda zai iya magana, kamar ba gwamnati. Sun gama da mu, suka yi ta ihu mu ɗauke su mu zaɓe su, suka yi mata mana ƙarya, muka je muka yi tabin layi muka zaɓe su. Suna ina yanzu? Muna kuka, ba san ma muna kuka ba wallahi. Talaka, talaka, talaka bai san yancin kanshi ba. Ka yi ashar, ka zagi uban wani, ka zagi hadda naka uban, ka yi duk rashin kirkin da za ka yi, ka ce sai wani. Kuka yi ta faɗa, aka yi ta zuga, kuka yi rashin mutunci, kuka zagi masu mutunci, kuka yi duk abin da. To gashi dai yanzu kun hau, wace tsiyar ake yi? Ka gaya mu. Wanda suka yi wahalar ma a gindin abun, masu ma zagi suke yi, ba samu ba. Ai ba za su waiwaice ku ba sai sun gama lodawa. Matansu sun loda, ƙannan matansu sun loda, sun cika, sun cika, sun cika. Sai dab da za a fara zaɓe za.
Za ku ga za a zo a fara wasu abubuwa. Ya sa malam, duk wani tsari in dai ba na Allah ba ne, to yana cike da son zuciya da rashin amana a cikinsa. To ai tsarin ba na Allah ba ne, tsarin bature ne. A gwada bin tsarin Allah ma a gani. Ba zai yiwu ba. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ba wanda fi kowa bata irin wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shirya daga Allah ba. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Za mu tashi wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkaruna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.